والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To cikin yardar Allah, kamar da muka saba dukkan mako kan karatunmu na wannan littafi mai falala da albarka, wato na wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wanda sharhi ne na muktasar ɗin babban malami Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama. Muna kan darasi na 30, kuma muna nan kwanci a ƙarshe da karkare bayani dangane da abin da ya shafi matsalolin warwarewar alwala ta hanyar hadasi, yankari ko kuma asbab, sababban da ke janyo cewar alwalan mutum ta ruguje, saboda haka dole ya sake alwala. Domin ƙarshen magana malam ya ce wa man salla bi ghairi wudu'in amidan, duk wanda ya yi sallah ba tare da alwala ba da gangan, ya yi gangancin yin haka, malam ce fa huwa kafirun, wannan kafiri ne, wal iyaz billah. Malam ce lalle muna neman tsarin Allah daga wannan musiba. To a nan muka kwana a wancan makon, kuma muka yi alkawarin dawowa domin mu sake duba wannan maganar ta malam, wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun. Cewa duk wanda ya salla ba tare da alwala ba, ya ganganta yan haka, ya da ganganci, yana sani, ba mantuwa ba, ba kuskure ba, to wannan kafiri ne shi, kamar yadda malam ya ambata. To sai a sharhi malam ya ce kad taqaddama annahu yuhramu ala al-mukallaf al-iqdamu ala salati min ghairi taharati. Shi hakika ya gabata cewa ya haramta akan baligi gabatar da sallah ba tare da alwala ba, li'anna taharatul hadath shartun min shurutiha, domin tsarki daga kari sharadi ne daga cikin sharuɗanta. Cewa he wajibatun, wannan wajibi ne, tilas ne, bi ijabillahi ta'ala fi kitabihi, da kun ga nassi ne ai alqur'ani yayi magana cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, sai ya ce me? Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban la fatahharu. Sai ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, idan kun tashi za ku yi sallah, to ku wanke fuskokinku, ku yi alwala, ku wanke hannayenku zuwa gwiwoyin hannu, ku yi shafa a kanku, ku wanke kafafunku zuwa idanun sahu. Idan kun kasance cikin janaba, kun ga ɗaya kare kenan, Allah ya ce fatahharu, ce ku yi tsarki, ku yi alwala, ma'ana za ku yi wanka, sannan kuma dama wankan na iya haɗe da alwalar, kuma ana iya rabawa. To wannan da nassin alkur'ani ya tabbata haka, wa ala lisanin nabiyhi alaihi salatu wassalam, haka nan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka, wa bi ijma'i ahli al-qibla ala dhalik, haka kan ijma'i na ma'abota qibla to sun tabbatar da wannan. Faman salla bi ghairi taharatin amidan, malan ya ce duk wanda yayi sallah ba tare da alwala ba da gangan, faqad istahalla ma huwa haram. Hakika wannan ya halatta abin da yake haramun kenan. Ya Allah zai ce haram ko annabi ya ce haram, kai kuma ka zo ka ce halal, to wannan shine nan ne ma inda laifin yake. Tare da cewa qad alimta, ka sani cewa annal mustahalla lil harami kafirun, duk mai halatta haram ya ce kafiri ne, bi ijma, da ijma'in malamai, na a'udhu billahi min zalik, muna neman tsaron Allah daga haka. Duk abin da in dai yanzu kamar zina, kamar shan miyagun ƙwayoyi wanda suke sa mutane mayan nan, sai mutum ya zai ce a me wannan ai ba komai ba ne a musulunci, ai ya halatta.
Wannan fa idan ya halattar da wannan abin da gangan, to ya sauka daga layi, ya bar musulunci. Nan matsalar take dama. Allah ya kiyaye. To muka duba, yana daga cikin gamayya na lalura wajen musulmi cewa tsare wannan tsarki ko alwala daga waɗannan karnuka guda biyu, al'asgar wal akbar. Duk wannan yau sharhi ne, an gane inda matanin karatun yake, wa man salla bi ghairi wudu'in amida, nan ne kawai. To dan haka duk bayani ne da muka ce za mu zo mu ƙara yi saboda a sake fito da abubuwan, kada mutum kawai ya je kawo mutane hukunci kawai ya yi sallah ba alwala, watakila da mantuwa yi, kamar na masa kaulasa. A ba a yin haka, ba a haka. Kalmar kafirci dole ta ka tsantsan ake da ita. Ba ka kafirta mutum sai in ya tabbata kafiri da nassan Alkur'ani ko hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kurin ka zo kalli mutane kana wani kafiri ba, a wannan ba daidai ba ne. Allah kiyaye. Amma da nassi ya kafirta shi, a to wannan kuma kaga shi yayi ka tobara kamar yadda malam ya faɗa ana. To don haka in ya zama na an samu kararrukan nan guda biyu, babba ko ƙarami, to saboda haka wannan alwala ta wajaba, domin saboda a cikin sharaɗin ingancin yin sallah to ai sai da alwala. Domin duk wanda ya sallar da gangan, in dai amilan ne da gangan, au nasiyan, kai ko da mantuwa, malai ce fala wannan fasalatuhu batilatu, sallar sa batacciya ce, batacciya. In yayi sallah ba alwala da gangan yayi, to sallarsa in yayi zero, bata karbu ba. Idan yayi sallah ba alwala amma mantawa yayi, shi ba da gangan yayi ba, to shi ma sallarsa batilatun, sallar babu ita, shi ma a zero yake duka. Wa alaihi al'ada, abin da yake kansa shine ya sake wannan sallar, sai ya sake, kuma ko shekara nawa yayi da yin wannan sallar a rikice bai yi ta daidai ba, to saboda haka ana bin sa bashi. To shine sai malai ce thumma in kana amidan, amma fa idan da gangan yayi, faqad irtakaba ithman kabiran, hakika ya rungumi zunubi mai girma, wa ma'siyatan azima, da kuma sabo wanda yake shi ma babba. Yace shehin malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji gansa da rahama, ya yi bayanin cewa shi musulmi la yusalli ila ghayri al-qibla. Na farko dai ba zai sallah ya juya al-qibla baya ba, ba zai yi ba. Aw bi ghairi wudu'in, ko kuma ba shi da alwala, aw ruku'in aw sujudin, ko yayi ruku'u ko yayi sujjada alhali duk ba shi da alwala. Yace man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka, kana mustahaqqan lidhammi wal iqab, wannan ya cancanci ya zama abin zargi da hukuma, sai an masa azaba. Ka ba alƙibla baya, ka zo ka ce a'a kai za ka yi sallar ka ba ma ko babu alwala za ka yi sallar ka a haka, ko ka zo ka yi ruku'u a ciki ko ka yi sujjada a ciki, ci duk wannan ba daidai ba ne. Yana nan cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya. To mala ya ce hakika akwai narko mai tsanani liman fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka, kamar da yadda ya tabbata cikin hadisin da Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umira bi abdin min ibadillah, an yi umarni da wani bawa cikin bayan Allah cewa an yadruba fi qabrihi mi'at jalla, a zane shi bulala 100, a bashi kashi da bulala 100 a cikin kabarinsa. Bai gushe ba yana tambayar su kuma yana ta roƙon su, dan Allah ku yi haƙuri da Allah mai to ya tan dai. Saboda haka aka zabga masa bulala ɗaya, da aka shauɗa masa ɗaya, to fa ana yin wannan famtala qabruhu alaihi naran, kawai sai ga wuta ta cika wannan kabari nasa. To daga nan ne falan martafa anhu afaqa, To bayan abu ya yi sama, wuri ya cika, abu ya yi sanyi, to sai masa tambaya: me ya ja wannan bulalar? Me na yi? To sai aka ce da shi: innaka sallaita salatan wahidatan bi ghairi duhurin. Akwai sallar da kai guda ɗaya babu alwala, ita kai ita ta ja maka wannan. Ashe abin musiba ce ta Allah ya kare. To bulala ɗaya ta ja irin wannan musibar, to an aka yi ɗarin yaya kenan? Sannan abu na biyu da ka aikata, wa mararta ala mazlumin falam tansur. Ka wuce wani da ake zalunta sa, baka tsaya ka taimaka masa ba. Ai ko mu yanzu in dai wannan ne, za a sha dorina a can ƙwarai kuwa, saboda ƙiri-ƙiri waɗannan 'yan ta'addan za su tare ka, za su ƙwace ma waya, ka yi ihun, ba ruwan kowa da kai. Mace an fusge mata jaka, ba a zuwa a taimaka mata, sai ta kururuwa, kowa tsoro kawai saboda me? Ya riƙe wuka ko ya riƙe tsitaka ko ya riƙe dai wani abu na makami, shi kenan wannan sai razana mutane. To sai a kasa taimakon mutane. To kun ji daga cikin laifinsa shi ne ya zama na cewar ya wuce mutumin da ake cutarsa, amma bai tsaya ya agaza masa ba. Dole kaga mutum ana kwararsa, ko yaro ne ƙarami, kaga kawai wani ya zo yana ta wanka masa mari, ka tsaya ka ƙwace shi. Menene lafiya? Ai rashin kunya ya man kaza da kaza ce. To shikenan, to ai ba haka ake ba, kai ga yadda ya kamata, kai kuma kai ma ba kyauta ba. To sai ka raba su, da haka ya wuce, shi ma ya wuce. Amma kawai ka ce ka rabu da su, a yara yanzu dama marasa kunya. To in suka gina akan haka kawai shikenan, shi ma yanzu wannan ƙaramin da aka kwara, gobe sai ya kwari wani, kuma sai ga wannan abun shine daidai kawai. To daga nan sai ya girma, daga nan sai ya zama azzalimi. Da haka ka ba da gudunmuwa, Allah ya kare, bai ba kyau. Saboda haka a dinga kiyayewa. Wannan hadisi ya ce akhrajahu Tahawi, Tahawi ya abin nan ɗinsa ya fitar da shi, wa hassanahu Albani, Imam Al-Albani ya kyautata shi fi silsilatu sahiha, a cikin silsilatu sahiha ɗinsa a lamba ta 2774. To da haka sai malai ya ce ittafaqa ahlul ilmi ala anna man salla bi ghairi taharatin wastahilla dhalika. Malamai sun yi ittifaqi, sun haɗu, sun yarda akan cewa duk wanda ya salla ba tare da alwala ba yana mai halatta yin haka, cewa ya halatta, ya halatta, aw mustahzi'an, ko kuma dan isgilanci, kawai mara kunya ne ya zo yake wa addinin Allah abin da ya ga dama, Allah bai halatta ba, shi kuma ya zo ya ce a to me kai da Allah kai, yana wulaƙanta addini. To nan faqad kafara, haƙiƙa ya kafarta. Wa yustatabu, abin da yake kansa shine dole sai ya zo ya tuba tukunna. Fa in taba, in ya tuba, suka ce shikenan, wa illa, idan ku yaki, kutila, kawai sai a sare mar kai, amma fa alkali ba kai ba. Yau sai a kai shi kara, kai shi kotun musulunci, a je a gabatar da shi a gaban mai shari'a, ga abin da ya aikata, saboda haka mai shari'a ya bincikensa, don haka ya zartar masa da hukunci. Shi wa amma idan sallah bi ghairi wudu'in, amma idan ya salla ba tare da alwala ba, tahawuna la ala wajhi al-istihlal, saboda kawai wulakanci, ba ta fuskar halacci ba ne, bai ce halatta ba, wala istihza, ba don kuma ta irin nuna dai rashin isa da wulaƙanta addini ba. Faqad zahaba al-imam Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa ya tafi akan cewa ila annahu, shi ma fa ya ce yakfuru aidan, zai kafirta. Wa jamhurul ulama, amma jamhurin malamai gamayyar su cincirin da su sun tafi ala annahu la yakfuru, wannan ba zai kafirta ba. Wa yakunu fi kabirati min al-kaba'ir, amma ba ya aikata kabira daga cikin kaba'irai, ma'ana babban zunubi ne. Eh, babban zunubi ne. Wanda shine abin da Bahaushe yake cewa ba cinya ba, kafar baya. Eh, malamai abin da suka haɗu shine ba za a ce masa kafiri ba, amma fa ya ɗauko dalar da ba ta da gambo, kun ga za ta turmushe shi.
To wai me ma amfanin kai sallah babu alwala? Me zai kawo? Mantuwa wannan duk tana nan tare da kana iya ya zama na cewar yanzu ka zo kai sallah din ka manta, ashe alwalar ka tarware, kuma kana zuci zuci da Allah Allah ka sake ba ka sake ba. Misali yanzu kamar mai ƙoƙarin riƙe alwala ta tsakanin magariba zuwa isha'i, za ga ya saba, abin ma ya zama jiki. To ran nan sai aka yi rashin sa'a, ya taho a hanya kuma fitsari ya matsa shi, to sai dan ratsi ya samu sai ya yi wannan ɗaharar, samu ya yi tsarki. To tunda a hanya yake sai bai alwala ba, wataƙila ya ƙaraso gida ko ya zarce inda ya saba zuwa ya yi sallah. Kawai daga nan sai ya sha'afa, sai ya faɗa cikin masallaci, ya yi nafila ya zauna. Wannan saboda sabo ya ɗauka yana da abin nan, sai kaga ƙarshen ta a yi sallar isha'i ya taho gida, garin Allah ya waye, dab ba zai tuna ba, sai daga baya sai tuna, a ai wannan sallar isha'in da aka yi ba na tsaya akan hanya ba ko na yi fitsari. To sannan ba zai tuna. To kawai abin da zai a nan ya tashi, mantuwa ce. In yana da alwala ya mai da wannan sallar, in ba shi da alwala saboda haka ya je alwala, shi kenan ya zo ya sallah, an gama, ba shi kenan ba. To ba a ganganta al'amura. Duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari ka ga cewar kana da dalili, kana da hujja, amma ba a wasa da tsarin wato ibada. To malam Imamun Nawawi, Allah ji kansa da rahama, sai ya fitar da bayaninsa, ya ce in kana aliman bil hadath, idan masani ne da iliminsa akan ya san cewar yanzu ya samu kari a sallah, wata harimun salati ma alhadasi, kuma ya san cewa haramun ne yin sallah idan fa alwala ta warware, faqad irtakaba ma'siyatan azima, haƙiƙa wannan ya ɗau dalar zanibi mai girman gaske. Amma ya ce wala yakfuru indana bidhalik, ba za a kafirta shi ba, ya ce mu a wurinmu da wannan ba za a kafirta shi ba. An gani yawwa. Sai ya ce illa an yastahillahu, sai dai in ya ce halal ne ya halatta, to ne ya yi laifi. Amma malam Imamu Abu Hanifa ya ce yakfuru lil istihza'i, ce za a kafirta shi da isgilancinsa idan ya zo saboda isgilanci ga addini, to wannan zai iya tashi. To kun ga dai rabe-rabe mai maganganun malamai ko yawwa. Amma a nan malam Nawawi ya ce dalilinmu cewa wannan sabo ne, sai ya kamanta shi da zina da sauransu. Ya aikata sabo, ya ɗauko babban laifi cewar ya yi sallah ba tare da alwala ba. Don haka sai a ƙarshe malam ya tattare, sai ce fal wajibu ala man salla bi ghairi taharatin at-tawbatu wal istighfar. Yace abin da yake wajibi akan mutumin da yayi sallah ba tare da alwala ba, to ya ce ya tuba, ya ta istighfari, tuba da istighfari, sannan ya yi azama ala adam al'udi ila mithli dhalik, yayi niyya ya shirya akan cewar ba zai ƙara komawa irin haka ba, ba zai ƙara ba, ba zai sake ba. Sannan hukuncinsa na gaba, thumma ya'idu salah, sannan ya maida wannan sallar allati sallaha bi ghairi tahara, wanda yayi ta babu tsarki babu alwala, ya sake ta. Wallahu ta'ala yatubu ala man taba, Allah yana yin abuwa ya yafiya, ya karɓi tuban wanda duk ya nemi ya tuba. In dai ya ce Allah ya yafe masa, Allah na tuba, to Allah zai karɓi tubansa. Wala yajibu alaihi, baya wajaba a gare shi tajdidu islamihi, ya ƙara jaddada musuluncinsa. Yanzu ba sai an bashi kalmar shahada. An fahimta ko? A ƙarshe ma da ya ce wallahu alam, Allah shine mafi sani. To mu ma a nan muke. Dan haka maganar malam mai Akhdari da yayi duk dai maganar ɗaya ce da waɗannan maganganu na malamai. Man salla bi ghairi wudu'i amidan, duk wanda ya salla ba tare da alwala ba da ganga, da ya ce fa huwa kafirun, gangantawa ta fuskar da su malam Imamu Nawawi suka yi bayani. Kawai ya zo ya halatta abin nan, ya yi da gangan saboda kawai isgilanci ga addini. A to wannan a nan laifin yake, a nan laifin yake.
Allah kiyaye. To don haka kun ga abin da ya zama wajibi mutum ya taka banza, babu hujja, babu dalilin da zai sa saboda kawai ka zo ka tada sallah ba ka da alwala, ana kai wani ba alwala kama ta rore ba, to ina ruwanka? Ni haka zan sallata, ka san sanyin na ya riga ya shigo. Kawai dan sanyi ya shigo sai aka ce ka zo kai sallah babu alwala, to in kai ka ji hukuncin ka, in kai da gangan kuma bashi ne ma akan ko iya bashin aka tsaya yanzu ko shekara nawa ne, tunda ka riga ka balaga, alkalami ya hau kanka, to saboda haka sai ka rama wannan sallah. In baka rama ba ana bin ka hayata hayata. Allah ya tsare. Mutum ya je lahira malam yana gaban Munkar da Nakiru, su ce masa ina sallan nan da ka bari wanda ka yi ta babu alwala? To ya za a yi a ce ka kare kanka? Ina magana kariya? Don mutum jibga zai ci. Allah kiyaye. To haka cikin fatawoyin da Shehin Malami Bin Baz, shugaban masu fatawa na wannan lokaci, ya ce in kana muta'ammidan faqad ata munkaran aziman. Idan da gangan yayi, hakika ya zo da abun ki, abun kiyamata mai girman gaske. Wa idza kana mustahzi'an kafara. Shi kuma mala ya ce idan ko dan izgilanci da wulakanta addini yayi, to ya kafirta. In kana jahilan, in ko jahili ne, rashin sani ne, faqad ata munkaran aziman, hakika ya zo da abun kyamata mai girman gaske. Yace salatu batilatun, sallarsa rusasshiya ce, zero. In kana jahilan, ya zama to jahili ne, ba da masaniya game da shari'a, wala asha bainal muslimin, rayuwarsa ba tsakanin musulmi yake yin ta ba, to haka ya ce wannan yu'allimu, a ilmantar da shi, wa yu'idu salatu allati sallaha bi ghairi wudu'in, sannan ya sake wannan sallar da ya babu alwala, ko shekara nawa ya kuwa, sai ya canja ta. To shi ma malam sai rufe da wannan. To kun haɗarin rashin neman ilimi. Matasa an tafi, maza da mata, sai TikTok, sai rawar shirme, sai maganganun batsa, kalmomi na rashin albarkar, rashin mutunci da rashin kunya. Yarinya ba ta da aure ko kuma ta je tana zawarci, wacce za ta zo tana gaggaya mutane, ai ku mata, ai kaza kaza, ku mazan nan kaza da kaza, duk ta tsigale kowa. Yanzu kwanan nan wata sha sha ta fito, duk ta ci mutuncin mata ma. Na cin mutuncin mata, za ta ce matan aure ko mazanata ne, kaza kaza, matan Kano. To wannan wulakanci ne da rashin albarka. To kuma wannan me yake nunawa? A ce ta fasa ce ya kai ta san mazan Kano wai talatalo. Kuma wannan fitsararriya ce. Da ta je islamiyya, da ta san littafin Akhdari, za ta yi wannan? Ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. Shi yasa Allah ya saka alƙalanmu da alkhairi. Kwanan nan kun ga irin hukuncin da suke yi. Saboda haka sai aiwa mace daurin talala ko saurayi a masa daurin talala, ya je ta share kotu da sauransu. Abin jin daɗi, ko da kurkuku ya tafi sai ka ji an ce a kai shi masallaci ya dinga kiran sallah. Na ji wani ma da kwanakin baya ko masallaci ya shiga ya sata janareto ne, saboda haka an daure shi, amma alkali ya sa shi ya je ya haddato izu 2. Allah ya saka masa da alkhairi. Haka wata fitsararriya ɗan nan wadda take yawan maganganun batsa, kowa ya ji sanda ita ma gashi nan. Ba makarantar Allah ya ji kan malam da rahama, Darul Hadith aka kai ta ba, aka ce ta je ta yi wata 6 ta shiga islamiyya. Saboda ɗan islamiyya ba zai waɗannan abubuwa babu karatu, ba kunya. Saboda mutum yana da kunya, ya san darajar iyayensa, wallahi ba zai wannan abun ba. Amma ka tashi duk abin da ga dama ka faɗa, ko gidanku ba za ka kare martaba gidanku ba, ba za ka fito darajar gidanku ba. Mace ba ta san cewa yanzu nan gaba aure za ta yi ba, ba haihuwa za ta yi ba. Idan tana ganin yanzu a'a cinyewa ne, babu matsala, neman kuɗi take, ki je ki nemi kuɗi ta hanyar da Allah ya halatta miki. Amma wallahi ba sai ta irin wannan nan miyagun hanyoyi ba. Sai ka ji yaro yana magana, kai da Allah can shari'a alaji, ai in dai wallahi za ka yi kuɗi ta hanyar halal ne a yanzu, to ba za a yi ba. Saboda haka shi kawai ta hanyar haramun. To ai social media ba wai an yi ta ne saboda na tabbatar da shi ma wanda ya kullo da ita ni'ima ce mu fa a gare mu musulmai ba da Allah ya mana, kuma masifar ita ce ka daddora abin da ka dora har abada wallahi ya hawo kenan, dan ba zai cire ba.
Ka mutu kana kabari, saboda haka shikenan, maimakon a rufe zunubanka, yanzu kai zunubanka a buɗe suke. Allah kiyaye. An samu matsala ba, an samu matsala wallahi. TikTok lokaci bai kure muku ba. Kawai ku tubar wa Allah, ku tuba ga Allah. Dubu ɗayar ita kuma da ta zo haka kurin ta yi ƙarya, wani wai ana kai mata makabarta, wai an binne su, saboda haka ana je suna ta kururuwa, suna ihu, har wai masu gadin makabarta su sun ce ina, sun daina karɓar mata su binne. Makaryaciya ƙiri-ƙiri. Shugaban masu kula da makabartar ya fito ya karyata ta, ce wannan makaryaciya ce. Allah ya saka wa ma'aikatar shari'a da alkhairi ta addini. Malam Baban Impossible da ya ce lallai Hizba ta kamo ta a yi mata ladabi, kuma wannan shine daidai. In ba haka ba za a bar mutane kowa ya dinga abin da ya ga dama. Wannan ba addini ba ne. Don haka mu kiyaye wallahi. Kowa ya koma makaranta, a je a yi karatu. Amma yara babu karatu, sai fitina, sai kankan ba, sai shakiyanci. Allah shirye da mu. To lokaci ya yi, za mu kwana nan, sai Allah ya kai mu mako na gaba, sai mu dora daga yadda muka tsaya. Abin da na faɗa daidai da ce ne daga Allah, wanda ne kuskure na roƙon Allah mana afuwa, Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.